Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, sai in yabe ka kamar da kai wa kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin basasar Siriya a karo na biyar. A wannan karan za mu tattauna game da sake kama sabon birni. A jiya mun gabatar muku da yadda dakarun 'yan tawaye suka ƙwace birnin Hama, da yadda sojojin ƙasar suka tsere, da yadda kuma aka tsare wasu, tare da haɗa sharɗin da suka sa akan sojojin da aka tsare a birnin Halab, cewa sharɗin shine za a sake su bisa sharɗin za su bar makamansu. To kuma dai a yau ɗin 'yan tawayen sun sake kama wani birnin, shine birnin Hims, wanda ake ce masa Homs a turance ko Hams, duka ana faɗi. Wannan birnin shi ma yana cikin mafi girman birane a cikin ƙasar Siriya wanda 'yan tawaye suka kutsa. 'Yan awanni da suka gabata rahotanni sun fito cewa sun kusa isa cikin birnin da 'yan tazarori bayan mamayar wasu ƙauyuka da ke makwabtaka da birnin. To a yanzu haka magana da muke, sun kutsa cikin birnin, sun ci tazarori, sun ƙwace yankuna mafi girma. Ƙarshe ma dai sojojin Siriya sun kuma guduwa daga cikin wannan birni, sun bar wa 'yan tawaye birnin, suna ci gaba da mamaye birnin. Yayin da a birnin ainihin wato Hama ake ci gaba da musayar wuta a ƙauyukan da ke a arewa maso yamma na birnin, inda sojojin Rasha suke taimaka na Siriya wajen yin gumurzu da 'yan tawaye a waɗannan ƙauyuka da ke makwabtaka da Hama. Takaice suna ƙoƙarin dawo da birnin Hama ne. Akwai gadar Rastan wacce ta haɗa tsakanin babban birnin da wasu yankuna, sun datse wannan gada, sun karya ta, sun lalata ta sakamakon har-haren jiragen sama. Kasar Iran ta lashe takobi, kamar yadda Rasha ita ma ta lashe takobi, za su shigo cikin Siriya sai sun kawar da 'yan tawaye. Haka zalika Hezbollah a jiya sun ɗauki hankali yayin da Na'im Qasim ya fito wata ganawar talabijin. A cikin zantukansa ya ambaci cewa za su shiga cikin birnin ainihin wato ƙasar Siriya su yaƙi da 'yan tawaye. Ya faɗi dalilin shigar, ya kuma bayyana dalilin wannan mamaya ta 'yan tawaye da ƙoƙarin karya gwamnatin Bashar Assad. A cewarsa yayin da Isra'ila suka gaje
wajen cimma bukatunsu a Siriya, ƙarshe sai suka fake ta hanyar amfani da 'yan tawaye rusa ƙasar Wataƙila bukatun na Isra'ila shine hana Bashar Assad baiwa Hezbollah makamai, ya ƙi musu biyayya.
Haka zalika ba sai suka koma Siriya. Ba shakka biri ya kama da mutum. Kar ku manta da shirin talabijin da muka gabatar muku da su a wani daga cikin masu fashin baki na Gabas ta Tsakiya, Balarabe ɗan Shi'a wanda yake adawa da gwamnatin Iran, ya faɗi irin yadda wato Iran take sayar da 'ya'yanta, yake bayyana cewa a ra'ayoyinsa da fahimtarsa da bayanan da ya samu shi a wajen sai dogara da su, Iran ta sallama wancan aka kashe shi Ismail Haniya jagoran Hamas, Hassan Nasrallah. Haka zalika wanda ya gargaɗi gabanin a kashe Hassan Nasrallah da ɗan kaɗan, ya ce ya kiyaye kansa, ana dab da a kashe shi, kuma duka 'yan kwanaki aka halaka Hassan Nasrallah. Daga cikin maganganun da ya ambata bayan an yi Lebanon, an fara yaƙin Lebanon, ya ambaci cewa yanzu a target ɗinsu shine Syria. Wannan magana da ya faɗa ita ma yanzu ta haƙƙa ga ta tana faruwa. Abin da ya faɗa kenan, target ɗin Amurka da Isra'ila yanzu shine Syria, ma'ana shi ana tasa mahangar. Domin a daidai bayanansa ya yi bayani ne kamar Iran tana amfani da waɗannan ƙungiyoyi na Larabawa waɗanda suke 'yan Shi'a ne domin wato biyan buƙatunta na siyasa. Ba ta shiga yaƙin da kanta, ba ta sa Iranawa, galibi tana amfani da Larabawan Gabas ta Tsakiya ne waɗanda suka yi tabanni na aƙidar Shi'a wajen tura su su je su faɗa cikin wannan yaƙi don biyan nata buƙatun. Duk abin da suke a cewarsa tana yi ne domin buƙatunta, da haka dole ne Larabawa su farka su haɗa kansu. Kamar da harshen da yake magana ba harshe ne na aƙida wanda yake fuskari da yawa daga cikin mutanen mu ba game da wannan yaƙi, domin shi ma ɗan Shi'a ne, jagora ne da yake da mabiya. Yana magana da harshe na ƙabilanci a zahiri, akasin waɗanda suke kallon yaƙin da suke wato yin maganganu na suka ta fuskar aƙida, suke ganin kamar rikici ne da ya shafi suna da Shi'a. Wasu suna ganin kamar ita Iran ɗin tana yin yaƙin ne domin kafa manufofinta na addini da karya wato wata aƙida wacce ba ta ba. Amma shi kuma yana kallon abu ne ta fuskar kabilanci, kamar Iran tana amfani da su domin biyan buƙatunta na siyasa a matsayin su na waɗanda ba Laraba. Duka ne maganganu ne da ra'ayoyi mabambanta. A taƙaice dai ya yi hasashen cewa idan Isra'ila da Amurka sun gama da ainihin wato Lebanon, za su koma Siriya ne. Almuhim abin da ya hasashe yanzu Siriya ita ce a layi. Idan abin da wato shi Na'im Qasim ya faɗa ya tabbata, wato Siriya da Amurka su ne a bayan su waɗancan ƙungiyoyi, da wannan shi ne abin da ya fito fili, su suke tallafa musu, to ba shakka akwai yunƙuri na wato ƙoƙarin kaɗe dukkan wani tasiri ko na motsi dan ne ko na motsi na tasirin Larabawa a Gabas ta Tsakiya wanda Iran take samarwa a cikin yankunan. Amma daga ɓangaren 'yan tawaye wanda muka ce ɓangare na Ahlus Sunna, ba sa rasa alaƙa da wato biyan buƙatun ƙasar Turkiya da Saudiya daga cikin ƙasashen Larabawa.
Waɗanda suke so su kafa ƙarfinsu a cikin Gabas ta Tsakiya. Yaya aka yi Afghanistan suka kafa gwamnatinsu? Wa yake zaton cewa Taliban za su zo su kafa gwamnati duk da shekaru da aka ɗauka sama da shekara 20 ana gumurzu da su tsakaninsu da ainihin wato da Amurka? Amma ƙarshe dai sai da suka kori Amurka ta janye ta ban ƙasar. Wasu na ganin cewa kawai maslaha aka yi. Kifar da Ashraf Ghani wata maslaha aka yi, akwai taimakon Amurka ɗin wajen kifar da gwamnatin. Ba wai gajiyawa suka yi suka tsere ba, wasu na ganin cewa wata maslaha aka cimma. Da haka a nan ma akwai zargin cewa an so a cimma wata maslaha da wasu daga cikin Larabawan Gabas ta Tsakiya domin kifar da Bashar Assad dan kafa tasu gwamnatin. Bisa yarjejeniya tsakaninsu da Amurka, shi da Amurka ta mara musu baya. Waɗannan ra'ayoyi ne daban. Ra'ayoyi ne daban, yayin da wasu ra'ayoyi ke ganin duka waɗannan abubuwan zarge-zarge ne da ba su da tabbas. 'Yan tawaye mutane ne da suka jima suna tare da makamai suke training, kuma aka jima ana zaluntar su. Bashar Assad ya yi abubuwan da ya yi, ƙarshe suka yi ƙarfi da haɗin gwiwa tsakanin wasu ƙungiyoyi da kuma wasu fararen hula da wasu jami'ai na gwamnatin shi kansa Bashar Assad, da su aka haɗa aka karya, ake ƙoƙarin karya shi, da ma wasu sojoji da suka yi tawaye suka haɗe da su, wanda da yawa daga cikin waɗannan 'yan tawaye ana ganin daga cikin sojojin su Bashar Assad ne suka yi tawaye suka haɗe da shi. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda mutane ke hasashe, ba wanda zai gaya maka hakikanin menene gaskiya abin nan sai waɗanda suke a cikin kurumin ƙasar Siriya tsakanin gwamnatin da masu tawaye, su ne za su gaya ma hakikanin abin da yake wakana. Wallahu ta'ala alam. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. A yau Juma'a ne 'yan tawayen Siriya suka kutsa birnin Homs, wato birnin Hims ko birnin Homs duka ana faɗi. Da alama an fi faɗin Homs a yaren wato kamar waɗanda ba Laraba ba kamar Turawa, amma asalin birnin Homs ne ko Hims, wato ɗaya daga cikin manyan birane na Siriya. Sun ci nasarar kutsa cikin wannan birni bayan gumurzu da sojojin ƙasar. A halin da ake ciki, 'yan tawaye sun matsa sojojin Siriya na tserewa su arce daga cikin wannan jiha, sun gudu sun batta. Sai dai fa a cewar su, kamar da muka faɗi, a lokacin da suka birnin Hama suka gudu sun je su shirin faɗa ne. To amma har yanzu ba su kwato birnin Hama ba. Wani abin mamaki, al'amura sun fara dawowa daidai a cikin birnin. Fararen hula sun dawo sun ci gaba da kai komo, kamar yadda wani bidiyo nuna mutane na ta kai komansu. An buɗe wasu yankuna irin su kasuwanni da sauransu, mutane na ci gaba da ainihin wato ko a dawo da ayyukansu na yau da kullum. Wanda hakan yake nuni da cewa ga dukkan alamu sojojin Siriya sun tsere daga wannan birni har abadan abada, sai dai idan an ci nasarar karya waɗannan 'yan tawaye. Alamu sun nuna cewa duk birnin da suka ƙwace sun ƙwace kenan, ƙarshe dai sai sun karya wannan gwamnati ta Bashar Assad. Jagoran 'yan tawaye Abu Muhammadu Julani ya bayyana manufarsu game da wannan yaƙi. A cewar sa, manufarsu shine ƙwace manyan biranen Siriya gami da kifar da gwamnatin Bashar Assad. A cewar sa, muna son kafa wata irin gwamnati wacce za ta gina akan ma'aikatan gwamnati da majalisa wacce take talakawa suke so suka yarda da ita suka kuma zaɓa. Ƙasar Siriya tana buƙatar tsarin mulki wanda yake akan tushe ingantacce. Ƙungiyoyin 'yan tawaye na 'yan adawa ne ba na gwamnati ba ne. Sun ginu ne akan ra'ayoyi mabambanta. 'Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a daidai wannan lokaci da 'yan tawaye ke ci gaba da cin karensu babu baka a cikin biranen Siriya na yunkurin kifar da gwamnatin Bashar Assad. To kuma fa a gefe ɗaya Hezbollah sun lashe takobin dakatar da su daga wannan katsalanda. A cewar Na'im Qasim, jagoran Hezbollah, za su shigo cikin Siriya, kuma ya faɗi dalilin da yasa za su shiga wannan yaƙi shine saboda sun fahimci ƙasar Isra'ila da Amurka buƙatar su bata biya ba a Gaza, shine suka koma Siriya za su karya gwamnatin Bashar Assad.
بعد فشل محاولات تحييد
Yake cewa bayan gazawa a yunkurin bankara Siriya, suna ƙoƙarin cimma biyan buƙatar su ta hanyar rusa Siriya a karo na biyu ta hanyar amfani da waɗannan ƙungiyoyin na 'yan ta'adda domin kifar da gwamnatin Siriya. Suna haddasa fitina a Siriya, suna son canja Siriya daga fagen 'yan gwagwarmaya zuwa fage na 'yan adawa waɗanda za su hidimta wa Isra'ila. Sai dai in Allah ya yarda buƙatar su ba za ta biya ba, duk da abin da suka yi a kwanakin da suka shuɗe. A matsayinmu na Hezbollah, za mu kasance tare da Siriya domin lalata manufofin wannan ta'addancin gwargwadon ikonmu in Allah ya yarda. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne kalmomin Na'im Qasim a ko wani ɓangare na maganarsa daga cikin hirar da mai ɗan tsayi. Almuhim da ya lashe takobin za su shiga cikin Siriya domin yaƙi da 'yan tawaye. Mai kake gani zai faru idan sun shiga? Ba shakka Hezbollah suna da ƙarfin tasiri, suna da makamai, kuma a shigar da suka yi wa Siriya a baya ba a ji daɗin shigar su ba. Yanzu ma in ta shiga, suna shiga, za ka iya ganin yaƙin ya canja salo, za ka iya ganin abin ya zo da wato wani sabon ya samfuri. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, daga cikin abin da za mu iya ɗauka daga cikin maganar Na'im Qasim, ikirarin da ya da cewa Isra'ila akan Siriya.
Wannan ya ƙarfafi ra'ayin masu cewa wannan yaƙi Amurka da Isra'ila su suka kunno wutar, kuma da zargin da suke na cewa Turkiya tana kamar ta zama ita ce hanyar ba waɗannan 'yan tawaye mafaka da ba su makamai wanda ƙasashen Turai suke ba su dan ganin an kifar da Bashar Assad. To idan wannan hasashe ma haka yake, sai dole ne mu fahimci cewa manufar 'yan tawayen ba ɗaya ce ta Isra'ila da ta Amurka ba. Ba manufa ɗaya ba ce ba, manufa ce ta ɗaukar fansar abin da Bashar Assad ya musu da fafutukar ƙwatar haƙƙin Kurdawa da kuma 'yancin 'yan ƙasa waɗanda Bashar Assad ya jima yana musu mulkin kama karya. Haka diflomasiya take cike da munafici, wa'yancan da suke da maƙiya ne suna iya haɗewa ba dan ra'ayi ɗaya ba ne, dan a cimma wata manufa. Idan kun fahimci wannan, to zai muku sauƙin ku gane dalilan da suka sa wasu ke zargin Iran tana haɗe kai da Isra'ila wani lokacin ko da Amurka dan biyan nata buƙatun. Duka haka yaƙi ya ƙunshi munafici irin na siyasa, haka diflomasiya take. Duka suna domin yaƙuƙuwan dama ai suna tafiya ne akan doro na diflomasiya. Diflomasiya da demokuraɗiyya duka tsarin su kusan tsari ne na kowa yana yin abu don buƙatar kansa ne. Inda aka yi rikici jiya ana iya haɗuwa a yi maslaha don wata buƙata. Haka ba abin mamaki ba ne wata rana, ba abin mamaki ba ne wata rana kaga Hezbollah ta haɗa kai da Isra'ila don cimma wata manufa. Na taɓa ganin wata magana da jimawa cewa ita kanta Hamas ma an zargi Isra'ila ce ta ƙirƙiri ƙungiyar, amma kuma Hamas ɗin suka yi musu tawaye suka dawo suke yaƙi na gaskiya domin yaƙi da su. Saboda haka 'yan tawaye suna ƙoƙari su kawo sauyi a cikin ƙasar wanda suka jima suna muradi, kuma sun ɗauko hanyar kawo wannan sauyi. To bari mu koma cikin halin da ake ciki a wannan yaƙi. Bayan shiga cikin birnin Hims, a halin da ake ciki yanzu ana ci gaba da gumurzu tsakanin 'yan tawaye da sojojin Siriya. Ana yin ba ta kashi a arewacin birnin Hama da ke arewa maso yamma na birnin. Manema labarai waɗanda suka halarci wannan yaƙi sun faɗi guraren da aka fi musayar wuta, sun haɗa da Talkul Fara da Jabal Zainul Abidin da kuma sansanin sojin yankin da sansanin sojin saman birnin Hama yake. A taƙaice dai 'yan tawaye sun ƙwace birnin Hama, amma sojojin Siriya na ci gaba da yakar su. Daga cikin farmakin da suka kai, sun yi haɗin gwiwa da sojojin Rasha wajen kai farmaki akan wata gada da ake kiranta da suna gadar Rastan, wacce ta haɗa tsakanin birnin Rastan da birnin Hama. Suna taɓarin wuta akan wannan gada, wacce idan suka lalata ta sun lalata hanya mafi girma, wanda zuwa yanzu an ce sun karya wannan gada. Mecece hikimar suna matsa lamba ga arewacin birnin Hama? Haka zalika wannan gada me yasa suka matsa mata lamba sai da suka lalata ta? Amsa, wannan mataki ne na farko da suka ɗauka na ƙwace iko da birnin. Saboda matuƙar 'yan tawaye sun ƙwace iko da birnin, to fa za su yi ta ƙoƙarin suna ƙara yawan sojin su ne a cikin ƙasar da ƙara shigo da makamai. To mataki na farko na ƙwato birnin shine bari su katse hanyar da za su iya samun makaman, shine me yaƙar su ta arewacin birnin Hama. Haka zalika wannan gada ta Rastan idan suka lalata ta, to fa ba su da wata hanya ta kai tsaye babba da za su iya shigo da tallafin makamai da na soja cikin ƙasar, sai dai su wata wasu hanyoyi na kewaye-kewaye. Da haka suka fara katse wannan hanya. Da haka wannan shine mataki na farko. Idan suka ci galaba da akan su a nan waɗannan ƙauyuka da nan ne mashigar cikin birnin da za su ke ganin hanya mafi sauƙi da za su iya samun makamai da ƙarin adadin sojoji, to kuma za su iya koma musu ta saman jiragen sama su yaƙe su ta sama. Haka zalika za su yi musu kutse daga baya ta ƙasa. Wannan wani salon yaƙi ne suka ɗauko domin dawo da ikon birnin. Sai dai 'yan tawayen za su bari ko kuwa za su yi ƙoƙari su ainihin tarwatsa su, su lalata shirin su game da su. Misali idan muka ɗauko Jabal Zainul Abidin, mun ce na cikin guraren da ake gumurzu a arewaci na birnin Hama da sojojin Siriya da 'yan tawaye. 'Yan tawaye suna nan sun mamaye Jabal Zainul Abidin, a nan suka sansani kuma suka shiga cikin birnin, suka ina nufin birnin Hama, suka kuma ƙwace iko da birnin. To fa duk da wannan musayar wuta da ake tsakanin sojojin na Siriya da 'yan tawaye, a rahotanni na cewa sojojin Siriya sun kasa ƙarasawa inda Jabal Zainul Abidin. Bari in saka muku wani takaitaccen bidiyo wanda jami'in yaɗa labarai na 'yan tawaye ya yaɗa, wanda a cikin sai zanta da wani soja na Isra'ila na su 'yan tawaye su Tahriru Sham, inda ya ba da labarin yadda suka shiga cikin birnin Hama da yadda suka yawo a cikin birnin suka mamaye ko ina, da kuma yadda suka yi sansani a wato wannan dutse na Jabal Zainul Abidin, inda ya riƙa nuna masa wato shi wannan Jabal Zainul Abidin aka hasko shi daga nesa daga inda suke. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo.
أبو أسامة أحد أبرز قيادات إدارة
Yake cewa wannan shine Abu Usama, ɗaya daga cikin shahararrun kwamandojin 'yan tawaye a yanzu. A yanzu ga ma a birnin Hama, ko za ku yi mana ƙarin bayani? Yake cewa kusan bayan la'asar muka fara kutsa cikin birnin Hama. Mun kutsa cikin unguwanni ne bayan mun baibaye dutsen Zainul Abidin ta yankin gabas da yamma. Ɗan jarida ya ce da shi, a zahiri har yanzu dakarunku na kan dutsen Zainul Abidin?
Ya ba shi amsar cewa na'am, ga dutsen Zainul Abidin nan daga inda muke. Daga nan ya fara nuna masa dutsen, sannan kyamara ta haska kamar yadda za ku gani. Inda yake nunawa daga nan ɗaukar nesa, a nan dutsen Zainul Abidin yake. Mun hango shi daga nan baki-baki a bayan wannan shukokin. Ba shakka daga inda suke dutsen yana da nisa. Ga shi nan na sanya masa alama.
Na'am.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka 'yan tawaye ke ci gaba da ƙwace birane. A halin yanzu sun ƙwace birnin Halab, sun ƙwace birnin Idlib, sun kuma ƙwace birnin Hama, ga kuma birni na huɗu ya faɗa hannunsu, shine birnin Hims. Haka suke ci gaba da yaɗa waɗannan bidiyo, duk birnin da suka kutsa sai sun yi bidiyo sun yaɗa. Ban fiye son kawo bidiyon ba, sai dai yana da matuƙar kyau wasu wuraren da ba su da hatsari sosai. Mun ke yaɗa bidiyon ne saboda dalilai na tsaro, to amma dai wasu wuraren yana da kyau mu riƙa ɗan nuna su kamar da muka nuna wannan. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.